Wasu daga cikin almajirai sai a halatar da bidiyo, kuma sai a haramtar da hoto. Shi bidiyon sai a ce halal ne, shi kuma hoto sai a ce haramun ne. To wannan kuma shine inda babbar matsalar take. A nan ba zai zama mu yi imani da wani abu wani ɓangare mu karyata wani ɓangare ba. Babu technologically, babu bambanci mai girma tsakanin kamera da ke ɗaukan hoto da wanda take yin bidiyo. Bambancin ma in akwai, to na bidiyo din ya fi kama da taswiri fiye da na hoton. In har haramtarwar ne, to na bidiyon ya fi hatsari. Saboda me? Saboda shi din ai har sauti da komai na halittan Allah ana ɗauka, komai ana ɗauka da kuma motsi. Amma in technology za ka bi, babin su duk ɗaya ne. In ka ɗauki fatawan halasci, duka halal ne da hoto da bidiyo. In ka ɗauki fatawar haramci, sai ka sa su duka ciki. Saboda in ka ɗauki hoto da kamera, asalin hoto shi yana picking image ne ƙwaya ɗaya a hoto. In kai ƙyat, image ɗaya yake ɗauka. In ka ƙara ƙyat, image ɗaya ne. Wannan image ɗin ne aka yi integrating ɗinsa a video camera, wato videography da aka yi, sai ya zama in kana video ka danna, a duk second ɗaya kan ɗauki image irin na hoto kamar guda 24 ne a video. So image ɗin hoton ne aka yi shi da yawa, sai zama yana manne da juna, continuation, sai zama yana nuna motsin mutum. So kenan ya mafi yawa. Abinda mai hoto zai maka ƙyat ɗaya a second ɗaya ɗauki hoto ɗaya, mai video camera in yayi second 1 zuwa 2 ya maka guda 24. Sannan na biyu, stages na hoto da ake yi yawanci akwai kaman composition, akwai framing, akwai lightning, sannan kuma akwai coloring. Waɗannan su ne irin stages na hoto. So dukkaninsu akwai a camera na video. In addition to wannan ma, video camera na da animation, tana da motion, tana da realization wanda ba a samu a photography. Kaga ita advancement ne ma na hoton, wanda in hatsarin ne za a jingina, to na video din ma yafi. Amma har ga Allah, ni abin da na fi zaɓa wa kaina shine da video da hoto duka dan an ɗauka da buƙata ba haramun ba ne. Wannan shine abin da na fi nutsuwa da shi. In za a ɗauka ba haramun ba ne, inda buƙata sai a, in ba buƙata sai a bari. Yawwa, wanda kuma ya zo ya ce shi haramun ne, duka biyu ya haramtar, ba zai ba, kuma ba da matsala da shi. Saboda ni da shi kowa Allah ya wajabta masa ne ya bauta masa gwargwadon yadda ya fahimta na addini. Abinda na sani da shi zan ba da hujja gaba ga Allah. Ba zan je filin kiyama ya kira ni na zo na kare shi ba. Shi ma abin da ya fahimta da shi zai ba da hujja. Ba zai kira ni ba, zan kira shi ya kare ni ba. So kowa yakan bauta wa Allah da abin da ya fahimta ne. Fahimtar Isa Ali Ibrahim Pantami shine cewa dukkanin su halal ne inda buƙata. Babu wani damuwa a ciki. Buƙatar ba sai passport ba, kuma bai zama taswiri a fahimta ta, don baya determining form na creation. Shi yasa kake ga in an zo za a ɗauki hoton da ni bana cewa a'a, sai in ɗan gyara, sai in ce bismillah. Na san da dama cikin 'yan uwanmu da muke karantarwa, Allah ya musu albarka, akwai wanda sun ɗauki zafin haramcin shekara 25, 30, amma duka yawanci da dama sun dawo saboda sun fahimta. Ɗaya ma da kansa ya taɓa samu na lafiya, ya ce da da time da na ɗauki zafi sai kake ce mini lokaci zai sa ka canja fata wannan. Na gaya masa, shi da kansa ya zo yake tunatar da ni, kuma babban mai karantar da addini ne, masanin shari'ar musulunci ne sosai da muke ji da shi a ƙasar. Allah ya yi wa iliminsa albarka da kuma iliminmu gaba ɗaya. So da haka ni ba ni da fahimta, amma wanda yake da fahimta ba ni da matsala da shi. In an zo za a yi, shi sai ya gudu, mu sai mu tsaya a yi. Insha Allah mu ba ma guduwa. In za a yi bidiyo za mu tsaya, in za a yi hoto duka babu damuwa insha Allah.
Akwai taswira ta zamani wadda ta zo irin ta photograph da irin ta bidiyo, da duk taswira ce, duk sura ce. Wannan duk kyamarorin nan sura ce. To kullum musawwiru ne. To ga mai wani taswira shi ne. Kuma ko incident sai ya zo lokacin da muke maganar taswira, saboda a ga irin wannan da wannan duka akwai taswira mai motsi, akwai mara motsi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana sa, lokacin ba a san wannan taswirar ba. Abinda aka sani shine a kwaba wani abu, ko a tura wani abu, ko a sassaka wani abu, ko a zana. Wannan shine abin da aka sani wanda ɗan adam yake mu'alajar abin Ya kwatanta abin da ya gani na wani halitta ta mutum ko ta dabba ko ta tsuntsu. Daga baya zamani ya zo aka samu abin da za a iya reflecting din ita, wato a dinga ɗaukan ita inuwar mutum, a ɗauki inuwarsa ta fito kamar yadda yake. Kamar da ka san kana photostat, za ka sa takarda a cikin injin photostat ya fito maka da ita kamar yadda take. To wannan malamai sun rabu gida biyu, namu na sunna nake magana. Zai shiga cikin wancan la'ana ko ba zai shiga ba? Wasu daga ciki sun shigar da shi cewa duk sura sura ce kawai, da haka duk sura a guje mata. Su Ibn Baz farko, su Ibn Baz duka sura wannan kuma wannan shine muqtadal nas. In ka ce sura, to kaka fitar da kyamara ta video, kamata ya kasa haƙita, tunda ita ta ma fi zama fiye da wannan malam. Shi wannan ba motsi, amma shi wannan duk motsin ma da mutum yake yana ɗauka, kuma ba shi ɗin mutum ne a ciki ba, surarsa ce. To shi lokacin Ibn Baz, Sheikh Nasiruddin Albani duk suna haɗewa sai musu hukunci guda. Amma Ibn Baz ƙarshen rayuwarsa sai ya ga cewa kai, akwai tsanani fa, don haka sai ya cire kyamara. Shi yasa za ga a ƙarshen rayuwarsa an dinga masa durus, ya ce amfanin da yake ciki yana da yawa, duk da cewa yana ta kafa kafa a farko, amma daga baya ya cire kyamara. To kamata da ya cire kyamara ta bidiyo, to ya cire waccan ma, to da duk abu ɗaya ne. Sheikh Nasiruddin Albani shi ya tafi akan abin har rasuwarsa. Saboda shi yasa ba za ka tada durus ɗinsa a bidiyo ba, sai dai ka ji su a sauti. Shi gaba ɗaya ya haɗa. Amma kuma da yawa daga cikin malamai su suna ganin cewa wannan ba za su shiga ciki ba, saboda wannan suna reflecting ɗin inuwa ce ta mutum, amma ba wani ne yake zauna ya mu'alajar abin ba. Kamar madubin da kake tsayawa ne a gaban ka kalla, ya yi reflecting ɗin inuwarka da komai naka, amma ai ba kai ɗin ne ba a ciki. Duk da su Albani suna cewa to amma in ka tafi ai baya zama. Su ce ai shi madubi in ka bar gun za ka tafi, amma wannan in ka bar gun ma ta shiga, ta shiga, ta shiga. Haka suna cewa a kiyas ne ma alfari. To amma dai abin da yake reflect lokacin da kake tsaye a inuwar ka ce. Sheikh Nas abin nan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, faqih sunna, shi ma yana daga cikin waɗanda suke ganin bai kamata a shigar da waɗannan a ciki ba. Shi ma yana togace waɗannan, duk da cewa yana cewa ya kamata kuma a duba a ga manufar yin wani hoto. Idan ya zanto ba wata buƙatar da za ta sa a yi shi, kawai a yi shi ne don a girmama wanda ake yi, ya ce to wannan bai dace ba, domin ta haka ne za ka ga an ɗauki wata aƙida an liƙawa shi mai hoton. Ya ce amma inda buƙatar a yi shi kamar passport da ake yi da sauransu, ya ce wannan duk babu komai, ko wani abu da za a yi saboda wani abu na ilimi ko wani manufa, ya ce ba komai. Saboda haka a shahid dai shi ma ya tafi akan cewa wannan abu. Muhammad Najib al-Buqabin nan Bakhit al-Muti'i, wani malamin faqihi da aka yi a Masar wanda ya takmila ta al-Majmu', shi ma yana da wannan ra'ayin. Haka nan wasu da yawa daga cikin bahisun irin su Sheikh Yusuf al-Qaradawi da sauransu sun tafi akan cire hotuna waɗanda suke na kyamara da na abin nan. Saboda haka akwai zafi mutum ya ce ya yarda a yi masa kyamara, amma kuma ya yi faɗa akan wannan hoton wanda baya motsi. Ina ga da ya yi aiki da fiƙihunsa, to kamata ya yi ya hana duka biyu, ya daina fitowa a Facebook, ya daina fitowa a talabijin, ya daina fitowa a duka wannan, kawai a daina ganin sa. In kuma har za a sa shi, to kawai a sa wata inuwa inuwa, amma ba shi ba. To amma mutum ya yi ta rigima akan waɗannan, amma kuma za a gan shi ya hau mimbari ana haska shi, amma ba a hasko shi daidai bai faɗa. Akwai contradiction, akwai tanakuri a cikin fiqhun nasa. Sannan kuma idan mutum ka ɗau ra'ayi daga cikin ra'ayoyi biyu da malamai suka yi saɓani a kansa, saboda tunanin cewa wannan nassin bai da wannan dilalar, dilalar ba ta shigo da wannan afrad ɗin ba, to bai kamata kuma ka yi wani jijiyar wuya a kai ba, har ka riƙa zagin ƴan uwanka kana la'anta su da wannan. In ka yi wannan, to malaman da muka ambata duk ka la'ance su, dan su ma duk sun tafi akan wannan ra'ayi, kuma an yi musu. Sau nawa za ka ga hotunan Ibn bin Uthaymeen da sarakuna da sauransu, ka ga hotunan su da wasu daga cikin manyan mutane, duk akwai wannan. Saboda haka wannan ba abu ne da kamata a yi jijiyar wuya ba.
Idan ka ga ba za ka yi hoton ba, shi kenan, ba a ce dole sai ka yi ba, amma kakka yi jijiyar waya akan wannan har ka riƙa tsine wa 'yan uwanka saboda wannan. A lokaci yayi.